Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca a yayin da aka ayyana Dr. Idris Dutsen Tanshi a matsayin wanted, wanda ake nema ruwa a jallo, mai babban laifi a jihar Bauchi, wanda jami'an 'yan sanda suka ayyana Dr. Idris Dutsen Tanshi akan haka. A yanzu haka Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano ya tona asiri wasu abubuwa da babban shehin Wahabiya Salafiya Izala ya dinga yi wanda bai dace ba a lokacin fitowarsa, wato a Sheikh Muhammad Ibn Abdulwahab, wanda wannan ya da dama ana ta raɗe raɗin cewa su Dr. Idris Dutsen Tanshi dukkanin mafiya rinjayen su dukkaninsu su ma fa suna kan wannan hanya ne. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai da ya ce kawo a nan bayanai. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tarihi Najd ya zo a cikin Tarihu Najd na Ibn Gannam a juz'i na 2 shafi na 97. Ya kulu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, da Allah mu zo nan magana da kyau jama'a, ga abin da yake cewa, yace inna Usman bin Ma'amar hakim balad Uyayna mushrikun kafirun. Yace lalle Usman dan Ma'amar, wanda shine jagoran garin Uyayna, mushriki ne, kafiri ne. Falamma ta haƙaƙal muslimuna min zalika, yayin da musulmi suka tabbatar da haka, ta'ahadu ala qatlihi, sai suka yi game kai, suka haɗu, suka yi alƙawarceceniya akan kashe shi ba da intihaihi min salatul jumu'ati, bayan ya gama sallar juma'a. Da Allah, wani mushriki ne ko kafiri yake sallar juma'a? Ka ji ba jama'a, dan Allah, wannan fa a rubuce ki a littafin su ba. Kamar mu yanzu misali, mu yan Tijjaniya, ka ce a cikin Jawahirul Ma'ani akwai abu kaza, an fahimta? To fa shine wannan zancen da nake gaya mana. Sunan littafin Tarihu Najd na Ibn Gannam, a juz'i na 2 shafi na 97, yace wa qatalnahu wa huwa fi musallahu bil masjidi, muka kashe shi yana wato ya yi sallar juma'ar, kafin ya fita daga masallacin, a masallacin a daidai inda yake zaune aka bi shi aka kashe shi. Fi Rajab, a cikin irin wannan shekara, sanata a irin wannan watan ko sanata 1163, shekara da 1163. Allah ka sauƙi. Qultu haka za ya ga taluna muslimina, haka suke yi wa musulmai kisan gilla, hatta fil masjidi, hatta a cikin masallaci. Wa qad shahadna zalika fi zamanina haza fi Nigeria, mun ga wannan a zamanin mu a wannan ƙasar ta mu Nigeria. Wallahu almusta'an, Allah ne muke neman taimakon sa. Wa kaifa yuqalu liman qutila fil masjidi wa huwa yusalli mushrikun kafirun? Ya za a ga mutumin da yake sallah a cikin masallaci mushriki kafiri? Innal jahila minna, kai ko jahili a cikin mu, ya alamu, ya san cewa annal muttahama bir riddati, wanda ake tuhuma da ridda, la yuqtalu gilatan, ba a yi masa kisan gilla. Bal ya ake masa? Yustatabu, sai a ce masa malam tuba. Ko in ya tuba fanima, in bai tuba ba sai a me? To waye zai kisa? To na yi zaton ko yanzu da ake wannan mulkin na gwamnati, ba a ce gwamna kawai zai ɗauki bindiga ya harba wani ba, shi ma yana iya kai shi zai kotu. An gane? Eh, ya ake yi? Sai a ce to a je kotu, sai kotu ta tabbatar an yi bincike, an yi waye, sannan sai a zartar. To fa kaifa bi haza wa huwa fi salati fil masjid al jami'i? Yaya da wannan? Gashi ina sallah a cikin masallaci, a masallacin juma'a, ya subhanallah. Awalam yakfi wahabiya qaul rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Yanzu bai ishi wahabiya ba. Kuma wannan inda zamu gane sharrin irin wannan, kaga na gaya mana bambancin dan Taymiyya da dan Abdul Wahab. Shi Ibn Taymiyya bai ɗauki takobi ya yaki musulmai ba, an gane ko? Yayi fitar da abubuwan sa ne a cikin da'awa da rubutu da sauransu. Amma shi dan Abdul Wahab sai ya ɗauki wannan takobi ya dinga saran musulmai. Kuma yanzu duk wannan ISIS da muke ji da Boko Haram da waɗannan abubuwan yan Alƙa'ida da sauransu, wallahi duk zunubin sai yana kan wuyansa. Duk mutumin da ya fara wata barna, to ko da za a samu mutane miliyoyi su yi wannan barna, to zunubin ya sai ya race a wuyansa. An gane? Awalam yakfil wahabiyya qawlu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man a'ana ala qatl mu'min? Bai shi wahabiya faɗin manzon Allah yake cewa wanda ya taimaka a bisa kashe mumini, walau bi shadri kalimatin, ko da da shadri kalma, laqiya Allah azza wa jalla maktubun bayna anihi ayusu min rahmatillah. Mutum ya zo ce mai tambaye ka da alawa, kana ganin wannan jin kashe shi?
Larabcin zaka ce kashe, ya zaka ce da larabci? Uqutul ko? Kaga uqutul ai kalma harafi huɗu ne ko? Sai ka ce uq, baka ce tul din ba. An gane? Ya je ya kisan. To yanzu sai an raba, wato za a rubuta maka a wuyanka, a goshinka ran alkiyama, ayisun min rahmatillah. Wannan ba shi ba rahama Allah. Wannan ba fa shi aikin ba fa jama'a. To yaya wanda ya kisan kuma? Shi wannan ba wannan shawara kawai ya bayar. Shawara kuma bi shaɗari kalma. Amma gashi abin da aka rubuta. A wata ruwayan ma ca ka ce za a raba zunuban al'umma gida biyu a bashi rabi. Ai da ma faka anna maqatan nasu jami'a ko wanda ya kashe rai. To kuma wannan tunda kaga ya ce maka za a raba rai gida, wato zunubin rabi, sai a ɗauki rabin al'umma, zunuban rabin al'umma a dora masa baki ɗaya. Wa an ibn Abbas, an kabo daga Abdullahi ibn Abbas, anna rajulan atahu, wani mutum ya zo masa. Faqala, sai ke cewa ara'aita rajulan qatala rajulan muta'ammidan, ba da labarin mutumin da ya kashe mutum da gangan. Qala, sai ce fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Jaza'uhu jahannamu khalidan fiha, wato abubuwa ne guda biyar da Allah ya tanada wanda da ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama. Khalidan fiha na biyu kenan. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah ya fushi gare shi, na uku kenan. Wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, na huɗu kenan. Wa adda lahu azaban azima, ya tanadar masa azaba mai girma, na biyar kenan. Qala Abdullahi bin Abbas sai ce laqad unzilat fi akhir ma nazara. Wannan aya ta sauka a ƙarshen abin da ya sauka a Qur'ani. Ma nasakhaha shay'un, ba wani abu da ya shafe ta hatta qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har aka karɓi manzon Allah. Saboda duk mutumin da ya kashe dan adam to ba yadda wani zancen wani abu sai wannan abin ya same shi. Dan wutar jahannama ne titir, la'ananne, abin nufin azaba Ubangiji, sannan kuma azaba mai girma tabbata gare shi. Allah ka kiyaye mu. Yace wa ma nazala wahyun ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma wani wahayi da sauka bayan Qur'ani, bayan manzon Allah. An gane ko? Qala, ya ce ara'aita in taba wa amana, ba ni labarin in ya tuba yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki nagari, sun mata da sai ya shiryu. Qala, sai ce wa anna lahu bit tawbati, ta ya zai tuba? Wa qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, bayan ku manzon Allah na ji manzon Allah yaqulu, sami'tu yana faɗa yana cewa sakilatu ummuhu, mahaifiyarsa ce wabinsa, rajulun qatala rajulan muta'ammidan, mutum ya kashe mutum ran alkiyama da gangan, ya ji'u yawmal qiyamati akhidan qatilahu bi yaminihi aw bi yasarihi, wanda aka kashe zai kamo wuyan wanda ya kashe shi ya zo da shi, an gane, gaban Ubangiji. Wa akhizar ra'sahu bi yaminihi aw shimalihi tashkhabu awdajuhu, jijiyar wuyansa tana jini idan yanka shi yayi, an gane ko, jini na zuba, zai to da shi ya kawo shi ya to da shi gaban Ubangiji. Tashhabu daman hatta yantahi bihi ila al'arshi, sai ya zo da shi zuwa ga al'arshin Allah. Ya kulu, sai ce ya rabbi, ya Ubangiji, sal abdaka fi maqatalin, tambayi bawanka wannan mene masa ya kashe. Wal hadithu sahih, wannan hadisin ingantacce ne. Akhraj al-Humaydi wa Ahmad wa Abdu bin Humayd wa Ibn Majah wa Nasa'i wa fil Kubra. Gashi nan dai. Yanzu wannan kashe-kashen da ake yi yanzu ko a masallacin juma'an nan, mu ga ne mu da daga mun gani a zuwa saki bam, ana ɗiban mutane kamar ana ɗiban yayi. Ba za a iya gane kai ne, jiki ne, kafa ne, hannu ne, ba za a iya gane ba saboda cakuɗewa. Wannan rashin imani mala. Kuma dai ana jin mutumin da ya abin ya fito ya ce eh ya yarda shi su suka ɗauki nauyin, su suka yi wannan aiki. To wannan fa duk burbushin abin ne ba. Allah ka mana magani. To shi wannan abin ne ba a san a dinga faɗa. To ni na ji ba inkarin irin wannan ba. Kuma gashi shine mafi muni ma ko? Shine mafi muni. Shine mafi muni. Ai mutanen da suka zamanta su aikin su kafarta al'umma, matsalar su ta wuce lissafi. Yanzu ka duba dan Gumi, Dr. Ahmad Gumin nan. Jawabin da ni ne ina ta mamaki. Kawai dan ya ce ya je Iran. Da ya je Iran ɗin nan ya faɗi cewa mutane ne 'yan bid'a, bid'a ta rafizanci ko kuma bid'a ta shi'anci. Amma ya ce mutane ne sun iya sun karɓi baki, sun karɓe shi, sun girmama shi, sun masa waye da sauransu. Kuma akan me ana son a samu haɗin kan musulmai ko? Su kuma a To su dama kai din ma kun yawa a cikin musulunci, ina magana zancen su a yi masa haɗi a cikin su. A gurin su ne kaɗai musulmai ba, su a gurin su ne kaɗai musulmai. Saboda suna ganin musulunci ma yayi yawa, a rage mutane, a rage, a rage. Wanda kuma wannan shi ke cutar da mu. Duk wannan abin da ya sami mu, wannan abin Allah ta ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum. Duk lokacin da za a samu munaza'a, to wai a samu ɗinki irin wannan barakas, a ba a so, ba a so. Ai idan aka ce ana neman a samu mafita, ko ba da musulmi ba, a nemi a samu mafita, a samu taimakekeniya. Annabi bai faɗa ba kan hilful fudul? Hilful fudul fa da kafirai ne ba aka haɗa aka zauna aka yi taimakekeniya. Manzala ce da wannan abin zai ƙara faruwa a kira ni a musulunci, wallahi sai na je na shiga da ni za a yi wannan abu. Taimaki haɗaka ce don a samu taimakekeniya a cikinta. Amma a mu abin da ake so, saboda kawai kullum ga mu muna raunin, kuma kowa ya san ta ina raunin namu yake zuwa, amma a'a, an samu wasu ɓata gari wanda su ne kawai suke neman su kawo tashin hankali. Ana wannan mu muna goyon bayan Dr. Ahmad Bamba, ai Dr. Ahmad Gumi, kan wannan a samu ɗinke barka. Yan Shi'a musulmai ne, mu a gurinmu musulmai ne. In kowa su a gurinsu ba musulmai ba ne, in an je lahira sa san yadda su da ya Allah musu. Mu ne mun yadda musulmai ne, domin fa idza qaluha asamu minni dima'ahum. Cewa sun zagi Sayyidina Abubakar, sun zagi Sayyidina Umar, wannan mun sani, mu ma mun musu raddi akan wannan, ko ba haka ba? Amma mun faɗa wato wannan shine bid'ar tasu. Kuma ta haka yanzu baka yi ta ƙaru da mutum ba, ya za ka fahimtar da shi ya gane? Mun ji suna zagin sabon manzon Allah, suna can nesa, an nesa ta da musulmai, an ce ma ba a da su ba, su kuma suna nan suna ci gaba da abin da suke yi. Ba a kusanto da su, an matso da su, an nuna musu ba, ya za su gane? Ya za su gane? Ai kana son ka ba yi wa mutum wa'azi, ba yi masa magana mai daɗi, ko ba haka ba? Amma kaga ya ku mushrikai, to waye zai saurare ka? Ka ce wa mushriki, wa zai saurare ka? Amma ka bashi girma, ka ce to ganewa ne ba ku yi ba, abubuwan da yawa ku kalli abu kaza, abu kaza ka ba. Ana nuna mutum, aka buga masa misali da yadda yake, da yadda al'amura suke, sai ga yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, an samu, an samu, an samu, an samu daidaito. To haka babu shakka, wato neman haɗin kai musamman a yau. Yanzu kuma abin mamaki da Allah, mu duba Gaza, abin da ya faru a zirin Gazan nan, suwa suka kai musu taimako? Ba mutanen Iran ɗin mani ba? To wai ina mutanen Saudiya, ina mutanen duk sauran ƙasashen Larabawa, ina sauran musulman duniya suke? Ai kamata ya ce yau dukkan wayannan mutanen a haɗin dai gaske ne, to Gaza a je a kai mata taimako. To amma sai zaman to duk an rasa da za a kai mata taimako, sai wayancan da ake ganin wai su ɓata gari ne a musulman suka je suka kai musu taimako. Ya kamata mu ma da Allah hankalin mai da jikin mu mana, eh, da jikin mu. Allah ka sa mu dace. To wa fi unwan al-majad, ya zo a cikin unwan al-majadi. To bari mu karasa ko a na Ibn Bishir, a cikin abin da ya faru a cikin 1187, ya ce kala, ya ce wa fiya sara Abdul Aziz ila Riyadh. A cikin wannan shekara ne Abdul Aziz ya tafi zuwa Riyadh bi junudil muslimin. Na ga muku duk da ce musulmina, to yana su ƴan uwansu banda sauran musulmai. Wa nazala ahlaha ayyaman adida, ya sauka wato a garin wato kwanuka masu yawa. Wa dayyaqa alaihim, ya kuntata musu. Wastawla ala ba'd burujihim, ya kuma hau gine-ginen su, manya-manyan gine-ginen su. Wa hadamaha aksaraha, ya rusa mafi yawa. Wa hadama markab, ya kuma rushe gurin da suke takama da shi. Wa qatala ahlaha rijalan kaseeran, ya kashe wato mazajen garin da yawa. Fa farra ahlur Riyad fi saqatihi, an gane ko? Sai mutanen Riyad suka gudu wato fi saqatihi, a cikin wato wannan kora da aka yi zuwa garin wajen hakimin garin. Ar-rijalu wan nisa'u wal atfalu, maza da ƙananan yara da kuma mata. La yalwi ahadin ala ahadin, kowa baya neman ɗaya saboda bala'in da suka gani. Harabu ala wujuhihim ila bariyati sahaba, suka gudu a fuskar su zuwa wato sarari. Qasidin al-khuruja, suna nufin za su fita daga cikin garin baki ɗaya. Wa zalika fi fasl sayfi, ana tsananin zafin rana a lokacin. Fa halaka minhum khalqun kasirun ju'an wa adashan. Wai mutane ne suke ba da labarin wai sun wa ƴan uwansu musulmai haka saboda kawai sun saba da su a cikin fahimta. Suka mutane da yawa daga cikin su suka halaka saboda ju'an wa adashan, kishirwa da yunwa. Ila an kala har ya ce fasaru fi isrihim, suka bi su a haka.
Yaqtuluna wa yagnamuna, suna kashewa suna ganima. Kaza na habal amwali ko. Summa inna Abdul Aziz, sanan shi Abdul Aziz nan, ja'ala fil buyuti dubbadan, sai sanya masu kiyayewa a cikin gidajen, ya hafa zuna mafiya, suna masu hadda kiyaye abin da ke cikin gidajen. Wa haza jami'a ma fil baladi, ya tattare abin da ke cikin garin, min al amwali was silahi, na daga dukiyoyi da takubba, wadda ami da abinci, wal amciya da kaya, wa gaira zalika da wannan. Wa malaka buyutaha wa nakhilaha illa qalila, ya mallake gidajen da wato dabinan sai kaɗan kawai aka musu. In ta bi sarruf. Qultu fa idza kana kibaru min Hanabila, idan ya zamanto manya daga Hambalawa, min ahlir Riyad, daga mutanen Riyad, mushriki na mushrikai ne su, fi nazar Wahabiyya, a cikin ganin Wahabiyawa, fama jarimatul adfal allazina qataluhum, me laifin wayannan mutsi mutsin yara da suka kashe su, ju'an wa da shan, ta hanyar kishirwa da yunwa? A yaƙi ne da manzon Allah ya koyar, ba a kashe yara ko ba a kashe mata, an gane ko? Yau ba a kashe fada, ba a kashe tsofaffi. Yauwa, sai dai in kaga an kashe mata to sun fito sun yaƙi. Yauwa, sun ɗauko su ma irin madambaci ko.
Alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Abubakar Maɗatai Kano kenan muka saurara a yayin da ya bayyana gaskiya game da wasu abubuwan da Sheikh Muhammad bin Abdulwahab, babban malamin Wahabiya Salafiya Izala, yake ya dinga yi a lokacin sa, wanda ya saɓa wa shari'a, ya saɓa addini, wanda ake ganin su Dr. Idris ma duk suna kan wannan fahimta ne. To Allah ya ɗora mu akan hanya fahimta ta gaskiya, hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.